Da yake gina, yake tafi dan adam shine abinci, shine asas, source na rayuwar dan adam. Idan aka ce ya samu matsala babu shi, kuma an shiga matsala.
Gaskiya ne.
In mutum ba da abin da zai ci, ko musamman ba ka da abin ba da yadda zai yi, musamman abin da shafa ainihin ɓangaren mata, za a komai zai iya faruwa.
Gaskiya ne.
Za a iya zina, za a iya fasadi, saboda mutum bai ci ba, ya zai yi? In bai ci ba, sai ta ba da kanta. Nawa ne yake faruwa a irin wannan da ake ci?
Subhanallah.
Za a sai in maka kai kaza kaza kaza, ya samu wannan hakika ce, ba wai wani abu da yake abun nan. Kuma yanzu ƙarshen ta mai shugabanni za su ce da Allah irin wannan matsayin? A ce ta gagar wai bayan Allah da muke rayuwa da su muna shugabanci, a ce mu wai abin za su ce gagare su, muna ji muna gani. Wani irin shugabanci ne wannan? Lokacin sai na Umar ike yawo a garin Madina, ije wani gida ya samu an ɗora tukunya ta ɗaukata da dutse ne a cikin da ruwa, dutse ne da ruwa zafzafa yana ɗauka. Yayan da suna kuka ba sai abinci, ta ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ai abinci na halika. Sai suna Umar, me yake fa? Ai ba mu da abinci ne, ba a kawo abinci kaza kaza. Sai na Umar da kansa ya tafi so ɗin gwamnati, ya ɗauko alkama a bayansa, irin ainihin mai gadi da ainihin yan baran da za su karɓa, ya ce a alƙiyama ka zana azaba a wajen Allah.
Ina.
Igoyo wannan garin da ƙiƙ a bayansa, izo igo wata da sai wani gemu ne, hayaki na bulaci na kashe masa idanu, sai da abinci ya tafi ya ba su. Sannan ya ce to in Allah ya kai ko gobe ke zo. Izo ibata ibata. Kaga wannan shine adalci malam.
Gaskiya.
Shi ne da fara ainihin ke inga ke da dare. Sai na Umar ya
Ba zuwa ke kwanta ya ta bacci ba ke.
Ba zai kwanta ya bacci ba. Ina so ina bibiye yaya halin al'umma suke. Sai mu rinka tambaya wai anya, kuma na tabbatar ga security, ga abubuwa da aka samu ci gaban zamani. Ana ce a ga mana shugaban kasa bai san abin da a ciki ba a kasarsa. Ana ce a ce gwamna kawai bai san ana wahala abinci ba, ko asibiti na kaza. Wannan ya zama ba ma shugaba, ba shugabanci suke ba kenan, ba shugabancin mu ake ba kenan.
Gaskiya.
Ya kamata duk abin da al'umma suke ciki mai a sani kuma a taimake su. Sai na Umar haka yake bibiya, ya sai biya ne wani ta wani gida kuma iji wata mata tana cewa ba dan tsoron Allah ba da wannan gadon sai yayi motsi a yau. Ba dan tsoron Allah ba. A ce me yake faruwa? A yi mijinta aka tafi shi jihadi fiye da wata 4 bai a dawo da shi ba.
To.
Da safiya ya gane gidan, ce a kirawo ainihin ita wannan matar. Aka kirawo ta, ita ce mijina ne kaza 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 kaza. Ce sai ne ina in tambayi yarsa Hafsa, ce wani gwargwado ne mace za ta iya daurewa na tsawon lokaci da ba ta da ainihin ba sai ta yi alaka auratayya da miji ba? Aka washe amsa ce wata 4 ne. Daga nan ya rubuta ainihin circular, duk wanda aka tura yaƙi a ko ina ne, bayan wata 4 a dashi a yi transfer, a dashi a tura wasu. Kaga adalci. Ina shugaban da irin wannan adalci? Ina suna ina?
Gaskiya.
Mutane nawa aka kashe sojoji ne, yan sanda aka kashe ma haƙƙin su ma ba a biya su ba. Mutane nawa suka yi aikin gwamnati, suka yi kaza, suka yi ta, an san da su, haƙƙin su ma ba a biya su ba. Za a ce gwamnati ko gwamnati ba san da wannan ba, ba a biya. To wani irin shugabanci ake yi?
Wani ma in ya mutu shikenan, ya riga ya tafi kenan, da haƙƙin nashi shi ma ya sara.
Shikenan. To nawa ne ma mutum ya mutu shekara 5 ko kaza ba a biya haƙƙin ba? Wani irin shugabanci ake?
Wani ma daga nan shikenan kawai sai dai iyalansa haƙura.
Wani shugabanci To wani iyalan su tana wasu haƙura ba, kuma da ma cin amana da wasu abubuwa, musamman sai haƙuri.
Gaskiya.
Abubuwan ba za a wasu saka ce wai wannan wace irin rayuwa ake ce kamar ta dabbobi. Haka ne.